Assalamu alaikum masoyanmu ma'abota bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Kamar har kullum muna ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labarurrukanmu masu ban abin al'ajabi da ban tausayi da ban mamaki da kuma ban haushi wasu lokutan. Kafin nan mu ci gaba da labari, kar ka manta mai sauraro ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗaura sabon aikinmu za ku same shi cikin sauƙi. Labarin babban malamin nan mai suna Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara labari ne wadda ta yaɗa a yanar gizo duk duniya ko ina ake ta batu. A baya dai an ta ɗage shari'arsa, wanda so ake a samu ƙwararan hujjoji a kansa. A ran Alhamis ɗin da ta gabata ne babban kotun shari'ar Musulunci ta jihar Kano ta yankewa babban malamin nan mai suna Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya, bayan samunsa da laifin kalamai na rashin ɗa'a da rashin tarbiyya ga shugabanmu fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An yanke masa hukuncin ne ranar Alhamis bayan da mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya ce an same shi ne da dukkanin wasu laifuka guda huɗu da ake tuhumarsa da su, daga ciki har da laifukan tuhumar tayar da tarzoma ta hanyar wa'azi. Bayan an same shi da dukkanin waɗannan laifuffukan ne sai mai shari'a Haruna Sarki Yolan ya ce a ƙa'ida na shari'ar Musulunci, a sashi na hukuncin da doka ta tanada, dukkanin wanda ya aikata laifi irin wannan ga hukuncin da doka ta tanadar masa, hukuncin kisa ne ya wajaba a kansa. Bayan mai shari'a ya gama kawo wannan bayanin, sai aka tashi daga zaman kotu. Bayan fitowansu ne daga cikin kotu, sai 'yan jarida suke yi wa shi Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabaran tambaya ya yake ganin irin hukuncin da kotu ta yanke masa. Ya ce ya san za a yi haka, shi ya sa ma bai yi nadaman abin da ya faɗa ba. Ya san ko da kashe shi aka yi yanzu ya mutu ɗan aljanna ne. Bayan hukuncin da mai shari'a Ibrahim Sarki Yolan ya yanke wa Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabaran ne ranar Alhamis, ranar Juma'a limaman masallatan jihar Kano ta Juma'a, a bayan sallar Juma'a kowa yana tofa albarkacin bakinsa game da hukuncin da mai shari'a Ibrahim Sarki Yolan ya yanke wa Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, cewa wannan hukuncin ya yi daidai da abin da shi Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabaran ya aikata. Domin kuwa hakan zai zama izina ga dukkanin wanda ke da yunƙurin aikata irin wannan babban laifin da Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabaran ya aikata. Babu wani malami da ya goyi bayan abin da shi Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabaran ya aikata, sai ma dai irin kalamai da suke jefa masa ta Allah ya wadare da irin wannan hali irin tasa. Da shi ma gwamnan jihar Kano ya ce yana jira ne a kawo masa takardar sa hannu ta aiwatar da hukunci kisa ta hanyar rataya da aka yi wa Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabaran domin ya rantaba hannu a yanke hukuncin cikin gaggawa. Mai sauraro, kada ka manta kana sauraron wannan labarin ne daga tashar mu ta Amana Hausa TV. Kada ku manta ku danna mana subscribing, kana ku danna mana ƙararrawa, da zarar mun ɗaura sabbin aikinmu za ku same shi cikin sauƙi. Duk mai wata bayani ya yi mana magana ta comment sections. Mun gode.